Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a cikin darasin karatu Alƙur'ani mai girma na makarantar Al'akademiyatu Ashwar. Za mu tashi a cikin Suratul Baqara aya ta 43. Kamar kullum za mu fara karanto wurare masu wahalar furci, daga baya kuma za mu yi fassara ta tarjama. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Warka'u, mu lura da hukuncin harafi na harfus sabit, kurman baki na hamzatul wasli, wanda idan ta zo ba a faɗar ta. Warka'u ma'ar raki'in. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Lura da ɗauri ta mau, tatluna alkitab, kalkala. Afala ta'qilun. Wasta'inu bis sabri was salah. Nan gurin a daina cewa salat. Idan za a tsaya akan ta'un irin wannan, to za a mai da ita ha'un ne, sai a yi at-tanaffus, a fitar da numfashi. Idan wucewa za a yi shine za ta zama ta'un. Misali, wasta'inu bis sabri was salati wa innaha. Amma za mu tsaya, wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Ya bani isra'ila adhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atu wa la yu'khadhu minha 'adlu wa la hum yunsarun. Masha Allah, bari mu ci gaba da tarjama. Allah ya ci gaba da cewa ga Yahudawa, qimus salata, kuma ku kiyaye sallah, wa atuz zakata, sannan ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, sannan ku yi ruku'u tare da masu yin ruku'u. Wasu sun ce haka yana nufin a yi sallah a tare, wasu kuma sun ce a yana nufin a dukar da a kasance masu tawalu'u kenan, masu dukar da kai ga dokokin Allah tare da sauran waɗanda suke yi. Ata'muruna an-nasa bil birri, shin kuna umartan mutane da abu mai kyau, wa tansawna anfusakum, ku kuma kuna manta kawunanku, wa antum tatluna alkitab, yayin da kuma kuna karanta littafi. Afala ta'qilun, shin ku ba za ku hankalta ba? Wasta'inu bis sabri was salah, sannan ku nemi taimako da yin haƙuri da kuma sallah. Waɗannan su ne abubuwan da za su yi sanadiyar kaiwa ga nasarar ku kenan. Ku nemi taimako da su. In dai za a ci nasara sai an yi haƙuri, sannan kuma sai an yi sallah. Ita sallah ibada ce da take haɗa bawa da ubangijinsa. Duk da sallah a gamayyancenta ba iya ibada ce ta lokacin da ake ruku da sujada ba, kamar yana ake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana ababen ki. Hatta a mumini ana so ko da yaushe ya kasance cikin sallah yake, ma'ana cikin kiyayewa, cikin nutsuwarsa, cikin tuna Ubangiji da alaƙa da shi. Wannan suna daga cikin abubuwan da suke kai bawa ga nasara. Yayi haƙuri sannan ya kasance tare da Allah a koda yaushe, yana mai tuna shi, yana mai ambatansa, sannan yana mai kiyaye dokokinsa. Allah ya ce wa inna hala kabiratun, kuma haƙiƙa su waɗannan abubuwa, haƙuri da sallah, manya-manyan abubuwa ne, illa alal khashi'in, face akan mutane waɗanda suke masu jin tsoron Allah. Su ba sa kallon abubuwan ma'ana masu nauyi, wanda kuma bayi da tsoron Allah yana ganin abu ne mai wahala. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, su alkhashi'in Allah ya ce su ne waɗanda suke da tsammani za su haɗu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, kuma za su koma zuwa gare shi ne. Ma'ana nan zannu ba na zato ba ne, ba na tsammani ne na tabbaci. Sun sakankance, sun tabbatar cewa za su haɗu da ubangijinsu kuma su masu koma gare shi ne. Ya bani Isra'ila, Allah ya ci gaba da kiransu ya ce ya ku ‘ya'yan Isra'ila, ushkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku fatina ni'imar da na yi a gare ku, wa anni faddaltukum alal alamin, sannan kuma ni na fifita ku akan gaba ɗaya halittu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, sannan ku ji tsoron ranar da wani rai baya iya amfanarwa wani rai da komai. Ba wanda zai iya taimakonka a ranar nan sai Allah. Saboda haka wani da ka sani a duniya ya fi ka matsayi, ko malaminka ne ko shugabanka ne, ba zai iya taimaka ma da komai ba. Wala yuqbalu minha shafa'atun, sannan kuma ba a karɓar ceto daga gurin wani.
Wala yu'khadhu minha adlun, sannan kuma ba a iya karɓa adalci, ko mu ce irin abin da ake kira maimako ko musanya, wani ba za a iya musanya masa azabar wani ko ya cike gurbin wani ba. Wala hum yunsarun, kuma ba a iya yin taimako. Duk wani taimako sai wanda yake daga Allah ne, sai kuma wanda Allah ya lamunce wa annabinsa.